الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci duk inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, shirin da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Muna nan muna magana akan wata ni'ima gagaruma cikin ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala yi mana, ita ce ni'imar kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ni'ima ce wadda a cikin ni'imomi babu ni'iman da ta kai ta girma, babu ni'iman da ta kai ta wato ƙima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi badanihi indahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu dunya bi hadafiriha. A cikin ku duk wanda ya waye gari yana cikin aminci a masaukinsa, yana cikin aminci a garin shi, yana cikin aminci a ƙasarsu, mu'afan fi badanihi, ba shi da wata damuwa a cikin jikinsa, lafiyan shi lau, baya fama da wani ciwo, inda hukutu yaumihi, yana da abin da zai ci yau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ka annama hizat lahu dunya bi hadafiriha. Wannan yana cikin ni'ima babba, yadda ka san an tara mishi duniya gaba ɗaya, dukanta an tara mishi a gaban shi. To ana buƙatan ka gode, ka waye gari ka ganka cikin wato aminci da kwanciyar hankali. Wani malami yana cewa idan ijtama al-islam wal qutu lil fata wa kana sahihan jismuhu wa huwa fi amni faqad malaka ad-dunya jami'an wa hazaha wa huqqa alayhi shukru lillahi fi dhil manni. Yace idan ijtama al-islam wal qutu lil fata, idan bawa ga musulunci kuma ga abin da zai ci ko ba yawa, wa kana sahihan jismuhu wa huwa fi amni, kuma ga shi jikin shi lami lafiya, kuma ƙasansu ana zaune lafiya, ba a yaƙi, ba a tashin hankali, ba a tada babamai, faqad malaka duniya jami'an wa hazaha. Ai wannan ya mallaki duniya gaba ɗayanta kuma ya tattara ta, hazaha, ya yi hauzin duniyan tana wurin shi. To me ce duniyan? Ga addini, ga abincin da zaka ci, ga kuma kwanciyar hankali. Me kake nema sama da wannan? Me kake nema sama da haka? Ya ce wa hukka alaihi shukur lillahi dilmanni. To wajibi, haƙƙi ne a kan shi, wajibi ne a kan shi ya gode wa Allah ma'aboci baiwa wanda ya mishi kyauta. Idan ya gode, Allah tabaraka ta'ala sai ya ƙara ko ya ci gaba da bubbugo mishi da ni'imoma ta fannoni, ta ƙofofi kala-kala. Idan kuma ya ƙi godewa fa, ko da ba a dawo mishi da rashin zaman lafiya da tashin hankali ba, sai a jarrabe shi da shugabannin da za su yi ta ba shi haushi kullum har ciwon zuciya ya kashe shi, ko a jarrabe shi da makusanta ko abokai da za su yi ta ba shi haushi. Amma an kawayi gari ga addininka, kawayi gari ga ɗan abincin da za ka ci, kawayi gari cikin kwanciyar hankali, baka cikin tashin hankali, yaranka sun je makaranta, kana cikin kwanciyar hankali, ka san in Allah ya so ya amince za su dawo cikin lafiya. An je masallaci, ka san za a dawo cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. To me kake buƙata sama da haka? In ka gode, Allah sai ya cika maka ni'imansa. Inda kuma kai butulci fa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ɗanɗana maka kuɗa. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana da hanyoyin kama bayin shi kala-kala. Ko bai gana maka azaba ta hanyar wannan abin da ya yi maka ni'ima da shi na wato zaman lafiya ba, abin da nake nufi, ko da bai ɗauke maka zaman lafiyan ba, zai barka cikin kwanciyar hankali da zaman lafiyan, sai ta gana maka azaba ta wa'insu hanya.
Ta wa'insu fannoni, ya ta gana maka azaba ta wa'insu abubuwa a rayuwa. Mutum ya ta rayuwa cikin azaba da baƙin ciki da damuwa. Saboda ka wajibi ne lokacin da muka samu kanmu cikin kwanciyar hankali mu gode ma Allah. Allah tabaraka ta'ala sai ya ƙara mana. Idan muka yi butulci fa, Allah tabaraka ta'ala zai ɗanɗana mana kuɗa. Allah tabaraka ta'ala ya yafe mana, ya karɓi tubanmu, kuma ya kawo mana aminci a ƙasashenmu, ya getta mana ƙasashenmu, ya getta mana shugabanninmu. Wallahu alam. Wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.